Annabawa abin da suka zo wa mutane da shi a matakin farko shine kadaita Allah da bauta. Ba wani annabi da ya taba cewa a bauta masa, ba wani annabi da ya ce ni ina da wani abu irin na Allah dan haka ku haɗa ni da Allah a shi, ko ku yi wa Allah kaza ni ma ku yi mun. Ba wani annabi da ya faɗi wannan. Shi yasa Allah ya ce wa may yaqul minhum inni ilahun min dunillahi fadhalika najzihi jahannama kadhalika najzi adh-dhalimin. Duk wani wanda ya ce shi ma Ubangiji ne tare da Allah, yana da wani abin da Allah yake da shi, Ubangiji ya ce to irin wannan wutar jahannama zan sa su, kuma haka muke saka wa dukkan wani azzalimi, yana nufin mushriki. Allah ya tsarkake annabawa ya ce ba zai yiwu ba annabi ya ce maka shi daidai yake da Allah, ba zai yiwu ba annabi ya ce ka ɗauki haƙƙin Allah ka bashi. A'a, ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun wala ya'murukum an tattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyina arbaban aya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Allah ya ce ba zai yiwu ba ga annabin da muka yi masa baiwar annabta muka bashi hukunci sannan ya koma yana cewa mutane ku bauta mun ba Allah ba. Yace a'a, annaba ba za su yi haka ba, sai dai abin da annabawa suke cewa mutane ku zama na Allah, ku bauta wa Allah, ku kadaita Allah da bauta, kar ku sanya masa kishiya. Ubangiji madaukakin sarki kuma ya ce wala ya'murukum, annabawa ba sa umarta ku an tattakhidul mala'ikata, ku riki mala'iku, wan nabiyina da sauran annabawa arbaban a matsayin iyayen giji. Me ake nufi da Ubangiji? Ba wai ka ce masa Allah ba, a'a, yana da nauyi ka ji wani ya kalli wani ya ce masa Allah na, amma fa za ka iya masa abubuwan da da kai da wanda ya ce masa Allah duk ɗaya ne. Duk mutumin da za ka rinka jin cewa shi ke da ikon azurta ka, shi ke da ikon talauta ka, shi ke da ikon ɗauke maka cuta, shi zai biya maka buƙata, shi zai warkar da kai in baka da lafiya, ba Allah ba, to ko shakka babu wannan daidai yake da ka ce masa Allah. Duk wanda zai ce maka abu kaza halal ne a kankin kansa ba aya ba hadisi kuma ka bi shi, abu kaza haram ne a kankin kansa ba aya ba hadisi kuma ka bi shi, to ka mai da shi Allah. Shi yasa lokacin da aya ta sauka Allah yana zargin Yahudu da Nasara, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun riki malaman su da masu ibada cikin su sun mai da su iyayen giji koma bayan Allah. Sai Adi ibn Hatim At-Ta'i, wanda a lokacin bai musulunta ba, Kirista ne, ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma balaraban Makka ne, ya ce ya ma'aikin Allah, Qur'aninka ya faɗi abin da ba haka ba. Manzon Allah ya ce me kenan? Sai ya ce Qur'ani ya ce wai mun riki iyayen malamanmu da masu ibada cikinmu a matsayin iyayen giji. Sai ya ce a'a, mu ba mu riƙe su haka ba, mu ba ma bauta musu. Saboda shi abin da ya ɗauka bauta shine ka sa goshi ka yi wa mutum sujada, wanda bauta ma'anarta ta buce wannan. To sai manzo Allah ya masa gwari-gwari yadda zai fahimta. Sai ya ce shin malaman ku ba sa haramta muku halal ku bi su ko ma bayan na Allah? Yace wannan kam yana faruwa. Ba sa halatta muku haram ku bi su koma bayan na Allah? Yace wannan kam yana faruwa. Sai manzo Allah ya ce fatilkumul ibada, wannan ita ce bautar. Duk mutumin da zai zo ya shaci faɗi ya ce maka kaza halal ne ko kaza haram ne, babu aya ba hadisi, kuma ka yadda, to ka mai da shi Allah. Shi yasa Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Kada ku yadda ku yi da baka, ku yi ƙarya, ku ce abu kaza haram ne ko abu kaza halal ne ba tare da hujja da madogara ta Qur'ani ko ta hadisin manzon Allah ingantacce ba. Idan kuka yi haka to ku sani kun wa Allah ƙarya. Duk wanda yake wa Allah ƙarya to ba zai taɓa rabauta ba, ma'ana ba zai taɓa shiga aljanna ba, makomarsa ita ce wuta. Allah ya tsare mu. Da haka ya ƴan uwa mu sani, malamai suna da girma, suna da daraja, annabawa sun ɗare su girma, manzanni sun ɗare su girma, amma duk cikin su babu abin bauta, duk cikin su bayin Allah ne, su ma an halicce su ne dan su yi bauta. Da ɗalibi da malami da muridi da shehi, dukkaninsu bayin Allah ne. Ba wani wanda yake da ikon ya ce maka ya ɗauke maka sallah, ko ya ɗauke maka azumi, ko ya baka aljanna. Ko annabawa da kake jin sun ce wane ya shi ɗan aljanna ne, Allah ne yake gaya musu, su isarwa suke yi, ba wai daga aljihunsu suke fito da abin ba. Manzo Allah ya ce inna ma ana alqasim wallahu huwal mu'ti, ni raba muku nake yi, amma fa kyautar daga Allah ce.
Haka kar ka ɗauka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abubakar ɗan aljanna ne, Umar ɗan aljanna ne, Uthman ɗan aljanna ne, kaza kaza dai ta faɗa. Ba wai fa manzo Allah ne daga aljihunsa ya fito da shi ba, Allah ne ya ce gaya musu. Allah ne ya ba su, domin kyautar ta Allah, ta Allah ce, manzon Allah ɗan aike ne. Shi yasa hadisai suka nuna abin a fili yadda za mu fahimta. Hadisi cikin Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim. Na farko hadisin Khadija matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi ya shigo gida da rana, ashe na Khadija ta tanadar masa wani abin sha mai sanyi mai daɗi, domin ta san ya fito daga rana, amma shi Annabi bai sani ba. Sai Khadija ta zaunar da Annabi ta ce ina zuwa, ta tafi ta kawo masa wannan abin da zai sha. Kafin ta dawo sai ga mala'ika Jibril ya sako. Yana zuwa sai ya ce ga Khadija nan za ta zo, Allah ne ya ce in zo in gaya maka wani abu za ta kawo maka na huce gajiya dan ka sha ka ji daɗi. To idan ta iso wajenka ka ce Allah yana gaishe ta, kuma ka ce Allah ya ba ta gida a aljanna, gidan da ba wahala ba yunwa ba kishirwa. Nana Khadija tana isowa, manzo Allah ya isar mata da saƙon. Kaga ba daga aljihunsa ya fito da shi ba. Yace ya Khadija, inna Allah yuqri'uki salama. Khadija, Allah ya ce a gaishe ki, ya nemi ki sallama. Jibril ne ya zo ya faɗa gashi. Ita Khadija ba ta ganin Jibril, amma shi manzo Allah yana ganin sa. Nana Khadija sai ta ce inna Allah huwa salamu wa alayka salamu wa ala Jibril salamu. Shi kan Allah ba a cewa wa alayka salam, yo ai shi Allah shine assalamu. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salam. Haka shi Allah shine assalamu. Allah zai iya cewa assalamu alayka, ina gaishe ka, amma ba za ka ce wa Allah wa alayka salamu ba, sai dai ka ce Allahumma anta salamu. Kai Allah kai ne amincin. Shi yasa za mu ga manzo Allah in ya idar da sallah, farkon abin da yake yi na zikiri in ya juyo bayan istighfari guda uku sai ya ce Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce kuma Jibril ya ce Allah ya ce a gaya miki, ya nemi miki albishir da gida aljanna, gida na asin da asin, gida na zinare da zinare, na diamond da diamond, ba na bulo da bulo ba. La sakhaba fihi wala ta'aba, babu hayaniya a wannan gida, babu wahala. To kaga wannan ya nuna ashe manzo Allah ba shi yake bayarwa ba. Da a ce manzon Allah shi yake ba da aljanna, da tuni an gama kafin Jibril ya zo da ya ba Khadija. To amma manzo Allah ba gaban kansa yake ba, sai abin da Allah ya ce masa. Kamar yadda in ka ji annabi ya ce wani dan wuta, nan ma Allah ne ya gaya masa, shi nasa isarwa ne. Shine ma'anar inna ma anal Qasim wallahu huwal mu'ti. To amma a yau zaka samu da yawa daga cikin shehunnai suna ɗauke sallah kuma ana bin su, suna ɗauke azumi kuma ana bin su, kuma suna ba da aljanna. Kuma abin mamaki mabiyansu da sunan musulunci kuma sun yarda wai suna da ikon yin wannan. Ma'ana yanzu suna da ikon da hatta annabi bai da shi. Manzo Allah bai taba ɗauke wani sallah ba, amma yau akwai shehunan da suke ɗauke sallah. Manzo Allah har yana cutar ajali, yana yunƙura ya miƙe a lokacin sallah yayi zai fita masallaci, sai jinya ta fi ƙarfinsa ya koma ya zauna. Idan ya huta sai ya ce a kawo min ruwa in yi alwala zan fita sallah. Har yana ciwon ajali yana as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum. Amma mun san shehunnan ɗariƙa a yau suna faɗa suna nanatawa akwai matsayin da kake kaiwa ka daina sallah. Manzo Allah bai taɓa kaiwa wannan matsayin ba, domin ba a taɓa rawaitowa ko a hadisin ƙarya ga wata rana da annabi bai sallah ba. Ubangiji ta yi da shi wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kai ta bautar Ubangijinka har yaqini ya zo maka. Yaqini shine mutuwa. Da fassarar alqur'ani Ubangiji ya ce ma salakakum fi saqar, mala'iku za su tambayi ɗan wuta kuka me kuka yi aka kawo ku cikin wutar saqara? Qalu lam naku minal musalli, matsalan mu ba mu kasance cikin masu sallah ba. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, mun kasance muna wasa tare da masu wasa a rayuwar duniya, ma'ana ba mu ɗauki addini da muhimmanci ba. Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, mun kasance muna musun ranar sakamako, ita ce ranar alkiyama, ba mu ɗauka gaske bace ba. Hatta atana al-yaqin, har yaqini ya zo mana shine mutuwa. To da haka Ubangiji ya ce da annabinsa da dukkan sauran al'umma wa abu da rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka ci gaba da bautar Ubangijinka har yaqini ya zo maka, ma'ana har ka mutu. To amma yaqini a wajen da yawa daga cikin sufaye Shine kai wani abu da suke kira da tarbiyya ko wani wurdi irin nasu, ma anzalallahu bihi min sultan, wai daga nan ka biya Allah, yanzu kai kake neman ciko. Wal iyazu billah. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, lallai lallai tauhidi shine kashin baya, lallai tauhidi shine igiyar da take kulla alaka tsakanin bawa da ubangijinsa subhanahu wataala. Ya ƴan uwa, idan aka ce tauhidi shine kadaita Allah da dukkan abin da yake nasa, kama daga ayyukansa da ayyukan bayinsa da kuma sunayensa da sifofinsa. Tauhidi iri uku ne. Akwai tauhidin rububiyya. Idan aka ce tauhidin rububiyya, ma'ana kadaita Allah a cikin sunansa na Ar-Rabbu. Idan aka ce Rabbu, ana nufin mahalicci, makagi, mai gudanarwa. Ba wanda ya halitta a duniya sai Allah. Duk wani abu da ka gani, ko mun girman sa ko mun kankanta sa, halitta Allah ce. Duk kankantar abu Allah ne ya yi shi, duk girman abu Allah ne ya yi shi subhanahu wataala. Ba wanda ya taya shi, ba wanda ya taimake shi, ba wanda yake da wani kaso na halitta ko mun kankantarta cikin bayi in ba Allah ba. Annabawa ba su halicci komai ba, mala'iku ba su halicci komai ba, aljanu ba su halicci komai ba, mutane ba su halicci komai ba, dukkan su halittar su aka yi. Ubangiji madaukakin sarki ce wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim. Duk komai Allah ne ya halicce shi. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abdan wa khalaqa kulla shay'in wa qaddarahu taqdiran. Da haka dukkanin wani abu da ka sani da ba wanda baka sani ba, bawan Allah ne, halittar Allah ne, ba wanda ya halitta in ba Allah ba. To wannan shine abin da ake nufi da tauhidin rububiyya. Kadaita Allah cikin rububiyarsa, halittarsa, mallakarsa, gudanarwarsa. Kuma duk wata halitta da ka sani a duniya kayan Allah ce. Duk wata halitta da ka sani a duniya Allah ke gudanar da ita. Shi yake busa mata numfashi a lokacin da take zuƙa, shi yake da ikonsa yake fitar da shi a lokacin da take fitar da numfashi. Ubangiji shi yake wannan. Ba wani annabi ko mala'iki ko aljani ko shehi ko waliyi ko salihi daga cikin salihan bayi da ake cewa yana da iko na ya baka ko ya hana ka, ko shi ya halicce ka, ko buƙatar ka bata biya sai ta biyo ta hannunsa. Duk wanda ya gaya maka wannan ƙarya yake maka. Domin a hankalce duk wani shehi da yau ake cewa shi yake biyan buƙatar bayi, yana da tarihin ranar da aka haife shi, yana da uwa, yana da uba. Abin tambaya, buƙatar babansa wa yake biya? Tunda babansa ya taɓa zama a lokacin da bai haife shi ba, to a lokacin wa yake biya wa babansa buƙata? An yi wani zamanin da babu shi a tarihi kwata-kwata. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Allah ya ce dan adam an yi wani zamani da a duniya bai isa ya san ina yake ba. Yanzu dukkaninmu nan da za mu yi waiwaye shekara 100 baya, ba wanda ya isa ya tuno ina yake. To kuma a wannan shekara 100 ko shekaru ɗaruruwan da suka wuce a baya, akwai halitta Allah a duniya, kuma ana biyan buƙatarsu, ana raya su, ana azurta.